Jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da haka da sake kasance da ku a cikin shiri na Mushakata. Shirin da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talin da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a kodayaushe kan yi ƙoƙarin kawo muku ko kuma wato gayyato muku wato fitattun shahararrun wato masu shirya fina-finan Hausa, musamman daga wannan babban kamfanin shirya fina-finai da ke arewacin Najeriya, wato Kannywood, ko kuma wato ɗaiɗaikunsu. A yanda kuma wato wasu lokutan mukan gayyato muku wato fitattun mawaƙa da masu tasowa domin jin tarihinsu da kuma gwagwarmayansu da kuma matakin da ake a daidai wannan lokaci. Wanda kuma cikin ikon Allah yau shirin namu wato ya mushi bakuncin wato wani a matashin a mawaƙi, sannan wato mai waƙan a wato hip hop wato na zamani. Amma idan lokaci ya yi za mu gabatar muku da shi, za kuma ku ji cikakken sunan shi a wato daga bakin sa. Sunana Yusuf Shehu Lukuron, da a yaushe ne nake gabatar muku da wannan program. Kafin shirin kuma ya ci gaba, yanzu mu dan ji takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu sai dura a dakace mu na dawa. Tujawa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da shirin wato kamar da sanarwar gabata wato a farkon shirin cewa muna tare da wani wato shahararren mawaƙi sannan kuma matashi wanda ya tattaki wato ya kama wannan shirin namu wato ziyara, wanda muke sa ran da shi ne za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi wannan sana'a tashi wato ta waƙan hip hop. Wannan kuma ba kowa ba ne illa wato sai Abdul Adamu, wanda aka fi sani wato da Z, wato Sky Z. Sky Z, muna muka barka da zuwa.
Muna gaskiya ina ɗimbin godiya ga Kaftan TV da ta bani opportunity.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya kalau.
Duk da cewar wato Sky Z wannan shine ya zuwanka na farko tun daga gate har zuwa ɗakin wato gabatar da shirye-shirye nan da muke tare da kai, me ya fi burge ka a Kaftan TV?
Gaskiya abin da ya fi burge ni a Kaftan TV, number one, irin support da suka nuna mu, kuma sai ya ƙarfin baki sun ƙarfe mu hannu biyu, kuma muna godiya dan gaskiya ba kowa zai ƙarfe ka hannu biyu ba yanzu. Ina godiya ga Kaftan TV ta bani opportunity.
Na'am, to Sky Z, a bisa al'adan shi wannan shiri wato na Mushakata dama fagen ku ne. Da lokacin da muka mishi bakuncin wato wani a shahararren mawaƙi ko kuma matashi ko kuma mawaƙiya ko kuma mawaƙi, wato yakan dan fara gabatar da ɗan takaitaccen a wato tarihinsa, inda aka haife shi da inda yake a yanzu da kuma abin da ya ji hankalin shi wato shiga ita wannan sana'a ta waƙa. Yanzu masu kallon mu suna sauraron ka.
To, da farko dai zan ce na tashi a garin Nasarawa, haife na garin Nasarawa, garin Maraba. Kuma na fara harkan waƙa tun ina secondary school. But I couldn't to make it to drop my first hit track. Sai Allah yi ya ce mun kwanan nan zan ajiye sabon waƙa, sai kuma na ajiye. To, ba wani magana da zan gaya, there are so many a little bit challenge, but alhamdulillah, we just believe say one day insha Allah everything will be fine. In Allah yadda.
A to duba da cewar za mu kalli cewar ka ce tun kana sakandare wato ka fara harkan a wato waƙoƙi, shin ƙungiyoyi ne irin na makaranta ko kai a karan kanka ne kawai ka ga kawai gari kana waƙa tun daga sakandare?
Eh to, baran ce ba makaranta ba ne. Ni da abokina ne muka yi tunani kawai lokaci ɗaya muka ce yanzu abu ɗaya ya kamata mu ringa yi. Da ce muna yawan banza wanda mun kama wani sana'an da zai yi. To, me ya kamata mu fara yi? Sai muka ce mu fara yin waƙa. Muna yi ana ce wani kaza ba za ka yi nisa ba, wani ma sai su ce in yi shiru. To amma that motivates me. Ya ƙara min ƙarfin gwiwa, ya sa na ci gaba, na ci gaba, na ci gaba har gashi kuma inda Allah ya kawo mu yau.
A to duba da cewar a shin dama tun a lokacin kuna sakandarin da waƙan hip hop kuka fara, ko akwai dai kawai ko dai kun fara waƙa sai da tafiya ta tafi ne kuka ɗauki wannan ɓangaren?
A gaskiya na fara da waƙa ne kafin na shiga hip hop.
Na fara da waka ne, I sing love song. Yeah. To sai na gani aka ce kyan in kana proud from the north, sai ka yi proud from where you are. Sai na ce to, tunda na iya waka, bari shiga hip hop don nima arewa ta sani. Saboda tabbas I'm really proud of the north. Ina son arewa sosai. So na fara daga waka ne har na zo na shiga hip hop. Tabbas.
To misali, waƙoƙi nawa ka yi kafin ka je hip hop din?
Na yi waka guda biyu kafin na shiga hip hop.
To masu kallon mu, za ka ɗan iya tunawa da waƙan da ka yi a cikin biyun nan, ka rera musu koda guda ɗaya ko baiti ɗaya ko biyu?
Akwai wani waka na ana ce mai Malo. I think that's my first song.
Na'am, to a ɗan rera mana ita mu ji yanzu nan.
Okay, sounds like, "Baby, let me be all over. Me go put in order. I wanna drag you come closer, come closer. True me no go pick any caller. I don't wanna follow another. Me and you forever, forever. Oh my baby, zo gani. Nisan ki ne ya kama ni. Ke nake ra'ayi. In kika bani ya zan yi. Malla, make I call you Malla. I wanna savage you like a Weezy baby to a we go Malla. Malla, make I call you Malla. I wanna savage you like a Weezy baby to a we go Malla."
So, to ai ka sa kafa na tana rawa, ji nake kaman ni ma kawai abin nan. To duba da cewa za mu kalli a duk lokacin da aka ce kana wata sana'a ko kuma ka riƙe wani abu a matsayin sana'a, dole sai an sami ko uban gida ko kuma ka riƙe wani abu matsayin wanda shine zai riƙa yi maka jagora.
Tabbas.
Shin daga lokacin da ka shigo abin ka'in da na'in, wane ne uban gidanka?
Eh, gaskiya this is the most biggest challenge I face, saboda lokacin da nake yi ba wanda ya believe that I can go this position I am today. So there is only one person that always tell me say, "Yes, you can do it, you can do it, you can do it." To da naga kuma yes, motivation din shi yana ƙara min ƙarfin gwiwa.
Yana ƙara zaburar da kai.
Yana ƙara zaburar da ni. Duk inda nake zai magana kan shi cewa ni kai na gode, babu shi banda motivation. Shi kadai believing ina shine kuma na sa shi yake kusa da ni ko da yaushe. Yeah.
Na'am. To duba da cewa za mu kalli dama ba wasu mawaka ko daga bangaren arewa ko kudu wanda kakan ɗan yi ƙoƙarin ka kwaikwayi wasu abubuwa nasu wanda kila su suka taimaka ma ka zama inda ka zama yanzu?
A gaskiya mutane biyu ne.
Na'am, wani da wani?
Watan Babban Yaya da Diesel. Na san mutane biyu na sosai. Ko a ina I will be proud to say, yeah, those are our leader for north. When it comes to music, I think DJ SB give you the best. I think I get repost from him last 2 weeks. I think only that repost that he repost me, na ji daɗi sosai, saboda ba kowane mawaƙi ba ne zai yana tasowa wanda manya su ga in dai da ban san me nake yi ba da bare ka yi min reposting din nan ba. To reposting din nan yana burge ni. Shi kuma Diesel, na yi remix din wakan shi Namiji. I think na yi shi at the wrong time, but sai ya ƙara nuna musu support din by reposting me like, "This guy is good, this guy is good, this guy is good, we have to help him out." So har Allah ya haɗa ni da LSB Mama's Boy, which support my career. Ya ce mutum zo dan hau waka ɗaya shi ma studio shi. Ina godiya ga LSB shi ma.
Shi studio na ina take, a nan Maraba ne ko a ina?
A studio LSB yana can Kaduna. Tun daga Abuja ne har Kaduna don haɗu da su.
Na'am. A to duba da cewa za mu kalli, shin wata waka ce da ka buga ta kawai sai ta ɗaga sunanka, duniya ta san ka?
Gaskiya waƙan da ta ɗaga ni ta buga ni shine Namiji, waƙan da na yi ma Diesel remix, Namiji. Waƙan nan ko a ina in za ka shiga Maraba, kana shiga kana ce Namiji, za ce ma Skyzee.
Na'am. To masu kallon mu, ko za ka iya rera, kila za su gane cewa din wato Skyzee din ne lalle wannan, ba shi ba sako ba.
Tabbas. To, omo na him dey call, no be mama be na person wey dey born. Kind of person like see for your front. Omo na man wey know what's up. Who make you first in the class? Namiji.
Marry you and then keep you for house, namiji. Tell you anything wey go make you laugh, namiji. But at the end you go cast, namiji. Na who be man of the house, namiji? Mama man of the house, namiji. Wey dey always make you proud. For your matter you dey act like a tout. Who dey call you Mona Lisa, Baby Lisa, kike kiran shi da ɗan kwalisa. Kanki aka kira shi da ɗan iska, amma kuma bai damu ba sai ya ci fiska. Wannan shine namiji. Wannan shine ake kira namiji. Wannan shine namiji. Wai ta ya zaka haɗa mace ma da namiji? So I think this is the most.
To shin wai shi kafiye kafiyan nan kuma shi a hip hop duk kuna wato yin waɗannan abubuwan?
Yeah, tabbas. If you are good artist.
Na'am. To amma shi misali kaman waƙan hip hop kawai rubuta shi ake koko kawai ita waƙa tun da an ce sai mai basira ke yi, intellectual, kawai akwai hanyar da ake bi a aiwatar da su?
Tabbas akwai masu rubuta shi. Amma ni grace ne. Ina freestyle, I'm a rap freestyler. Ko me aka bani ina freestyle da shi. So that's how I learn my songs, from freestyle. Yanzu akwai track ɗin da za ka yi featuring ina, ba sai na rubuta ma shi ba, ina jin beat ɗin ko ina jin kiɗan, a take zan baka verse ɗinka. So that's what make DJ AB love me. I'm good in that freestyle. Yeah.
To shin cikin waƙoƙinka an taɓa gayyatan ka wani taro na biki ko suna ko wani sha'ani wanda ka je kake wato aiwatar da waɗannan fitattun waƙoƙin naka?
To, gaskiya ban ɓoye maka ba, the great achievement I ever achieved, this is for me first time coming here. But I believe say insha Allah, Day by day, I will reach the level.
Day by day. Na'am.
Yanzu ba mu da sponsors tukuna, ba mu da show promoters. We are the one promoting, reposting ourselves till har Allah ya kai mu lokacin da za ce to, it's time for you to come outside, let the world see you. Amma yanzu insha Allah muna nan muna grinding.
Eh, na'am. To amma duba da cewa za mu kalli duka wato irin waɗannan abubuwa, in ka yi waƙa da studio da zaka je, duka wasu abubuwa ne, ko dress ɗin da zaka yi abubuwa ne na kuɗi.
Tabbas.
Shin akwai wasu hanyoyi ne da kuke samun kuɗin da kuke aiwatar da wannan ayyuka, ko dai kawai a buga nan ne a buga nan?
Tabbas akwai hanyoyi.
Na'am.
I dey into painting, screening, decoration and 3D design. That's how I support myself and my colleague do mechanic. So mun dan buga, na je aikin fenti na, shi ya je mechanic, sai mu dawo sai mu haɗa kuɗin, sai mu pushing, sai mu dropping one track, haka muke yi. I think getting to 2 years we are doing the same thing. Yeah.
Ko biyun dai?
Mu biyun nan dai da muke yi.
Na'am.
This is the only person that dey for me when nobody is. Yana so ya ga farin ciki a tattare da ni. To ni ma kana son ganin farin ciki a tattare da shi.
Na'am. To amma bugu da ƙari, ba wata jiha da ka taɓa zuwa domin halartar wani taro ko wani biki?
Ah, na je Lagos.
Na'am.
Na je Lagos na yi performance, is a music concert show. Na shiga Kaduna na yi performance. To yanzu kuma Kano suka ce suna nema na, ya kamata ni ma in je nuna musu na ƙwarewa.
Eh, kai ma ka je wato a fafata da kai.
Eh, a fafata da ni kenan.
Kai ka san fa ƙananan zuwa ba suna da yan hip hop sosai.
Tabbas.
Ko kai ma dai zaka je ka bi sahu ne?
Insha Allah, ka san wani abu ne, ka san shi rayuwa komai a hankali ake tafiya.
Eh. Mm, haka yake.
Ba za ka haɗa kanka da wani ba. Kai naka na naka, shi ma wannan nashi.
Na'am. To a cikin wannan sana'a taka ta waƙan hip hop, me in ka tuna da shi kullum sai ka ji ranka yana fari?
Abin da yake faranta min rai ko da yaushe, if I remember, yes, I can do it. Na yi tunani cewa yes.
Na'am, to yanzu bara mu ɗan je hutun daga lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To kallon mu, kuna cikin sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri na wato mu shakata, yanda muka amshi bakuncin wato mawaƙin hip hop ɗin nan wato Z Sky. Yanzu ku dakace mu, shirin namu zai dawo. Idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. A Skyz, barkamu da dawowa.
Barka da warhaka.
A duba da cewar kafin mu ɗan je hutun a takaitaccen lokaci, a wato duka dai wato muna da tattauna da kai ne akan abin da ya shafi tarihin rayuwanka da kuma wannan sana'a da ka zo, wanda har akwai wani guri da ka taɓo wato mai matuƙar muhimmanci, cewar shi duk lokacin da aka ce za ka yi waƙa, ƙila akwai maganan studio, akwai maganan sutura, ƙila akwai maganan transport.
Tabbas.
Ina ne ake zuwa A samu kuɗi. Sai ka ce kai da abokinka kuna zuwa ne buge-buge duka dai a samu, amma dai yanzu ne wato ake tasawa.
Tabbas.
A duk lokacin da misali mutum ya rungumi harkan waƙa, wani abu ne wanda yake har yanzu inda kai dan arewa ne, akwai al'ada da kuma addini da kuma zamantakewa.
Tabbas.
Shin iyayenka labari suka ji cewar ka shiga wannan harka waƙa na hip hop, ko sai da aka je aka nemi izini gurin su?
Ran da iyayena suka san ina waƙa, sai ran da zan yi birthday nawa, sai na musu shi ya surprise, na invite ne su, na ce su zo su je su ga zan yi celebrating din birthday na. So that's when my parents, like, they surprise, ah, daman yaran suna waƙa, har ma yana tafiya ban ma sani ba. Sai na ce eh, abin da nake buƙata da wajen su addu'ansu, saboda addu'ansu ita ce makami na duk inda na tafi. In aka ce yau na farko kana waƙa, iyayenka ba su tallafa ma da addu'a ba, ko ka yi nisa, za ka kama wani particular thing na tsayar da kai. To akwai wannan special addu'a da iyayenka wanda in suka ma, in suna yi maka ko da yaushe, wannan addu'an nan shi zai kasance ma, I think addu'an su ne ma ya kawo nan. Da ba din iyayena suna samu a cikin addu'a ko da yaushe, da ba kai wannan level ɗin nan ba.
Da ba kai tuwa da ba kai ga haka ba. Na'am, to iyaka wakan hip hop kake ko har da na siyasa na haɗawa?
To, ban taba wakan siyasa ba, amma dai Zan yi, ba wanda ba zan iya ba.
In ya samu za ka yi. Duk wanda ya samu za ka yi.
Duk wanda ya samu zan yi.
Na'am. To wakan soyayya ka taɓa yi ko baka taɓa yi ba?
Na taɓa yi, yanzu hakan nan ban ma suke shi ba tukuna.
Ok, wakan soyayyan. To ka ma sahibarka kenan.
Mm, tabbas. Abubuwan da shi.
Eh. To a cikin waƙoƙinka akwai wata waƙa da take tashi, wato Malu. Masu kallon mu, ko za ka ɗan iya rera musu ita ko da baiti ɗaya ko biyu yanzu?
To. Mala, make I call you Mala. I wanna savage you like a Weezy baby to a week on Mala. Mala, make I show you my love. I wanna savage you like a Weezy baby to a week on my life. Damani, Azenki, kibani damani, dama, dama, be my mama me, baby, be my mama me, mama, mama. You are my lover, you are my whole life. Oh, get it, swear it's you, I go my, I no go my. Oh, get I no lie, you got me so high. I no go run even though you carry. I'm funny not side. I wanna day your side. Oh baby zo gani. Now, you know why I just ina son Hausa na sosai, shi yasa dai in kana jin waƙoƙi na.
Eh, na ji ba gani ma na natsuwa. Na shiga taitayi na.
Tabbas.
A to su da dama za mu kalli cewar misali ka fito ta Maraba, kuma gurin da yake da ɗumbin al'umma.
Tabbas.
Shin a nan guraren akan ɗan gayyace ka wasu tarika, kuma sannan ka je, ya kake kallon masoya?
Tabbas. Gaskiya ba abin da ce sai ce ina godiya ga masoyana da suke Maraba, saboda da sun ji an ce ina da show a waje kaza, ko ina ne za su halarci. Wani lokacin suna riga ni zuwa, wani lokacin kuma in riga su zuwa sai in kira su, kuma ina kiran su za su zo.
Za su wato za su ga yadda za ka gabatar da wasanninka.
Za su zo su ga yadda Gaskiya babu da ce sai dai ina godiya.
Na'am. To a cikin waƙoƙinka, in ka halarci tarika irin waɗannan, wani waƙa ne in kai musu sai su ji kawai in ma bacci suke ji sai su tashi?
Waƙan da gaskiya in na musu in suna bacci sai su tashi, wato na san ji an sa Canada.
Canada.
Yes, saboda na yi mixture na Magnito Canada. Akwai wani sunan da ake kira na da in ka je Maraba, in ba kira Sky Z ba, da ka ce E get why. Yes, za a ce ma, oh, an san shi Sky Z. To da an gana fito Canada nan, fans suna taya ni waƙan da they sing along, suna shouting "E get why, e get why, e get why," 'cause everything for this life must definitely have why. So I think that Canada
Ta amsu.
Ta amsu. Ta amsu Canada nan.
To yanzu aka ɗan iya rera masu kallo ko da baiti ɗaya.
Tabbas. Okay. Canada, Canada. I get the ones where they form Avatar, and I get the girls where they bear Agatha. And most of them, they like to go Canada. As I get the money, they begin they call me senator. Senator. From ABJ set you down Alaba. Zamu je mu ba su saraba, suraba. The matter no go be like say I too proud. Small talk at all, people begin shout. I see fine girl with yellow right. I body dey shake. If you see her, you go one mad. All my nigga with my gang squad, they get swag. Wallahi, I get squad.
When I pull up with my main squad, we get mad. I swear we know they make mad. On colos, they don't hide. We no want lose, e get why. Holy Moon to Canada, man, I feel like jumping under this freestyle.
Turƙashi. Yanzu muna nan gurin ka kai mu har ƙasar Canada. Turƙashi. Skyzee, lalle wato kana ƙayatar da mu a cikin wannan shiri wato na mu shakata tare da wato a masu kallon mu a daidai wannan lokaci. A to duba da cewa za mu kalli a dukkanin abin da ka sa a gaba, akwai challenge wato ƙalubale, sannan kuma akwai nasara. Ɗazu ka gaya mana irin nasarorin da wannan sana'a naka ta samar ka da ita.
Tabbas.
Wa yanzu me babban challenge wato kalubalen da kake kallon ka taɓa fuskanta ko kuma kana fuskanta a wannan sana'a taka ta waƙa ta hip hop?
Gaskiya kalubalen da nake fuskanta da yanzu nan, as I like I stated before, how to raise ourselves to be able to go studio and sing and how to promote the song. The main problem is the promotion. When they say you are an artist and you don't know how to promote yourself, many promoters will ask you for money before they promote your song. I don't know whether you know Gwari Loaded. Gwari Loaded, I think he's supporting me back to back by reposting. And he didn't ask me for money. So those kind of people, we can have them in North plenty. I think we have a great talent. Yes, not get talent. Arewa muna da talent sosai.
No.
Kawai na support we just need for Arewa. So gaskiya, if I can see support, I promise to make North proud of me.
Ka ɗan riƙa haɗa da Hausa.
Yeah.
No.
In dai hakan zan samu support, tabbas zan tabbatar da cewa yes, North suna da talent.
Na'am.
Kuma sai North ta tafi international nan da ake magana. That's my
To misali a cikin hakan ka taɓa samun wani ubangida naka ko kuma ɗan uwa naka wanda ya taɓa tallafa ma da kuɗi ko kuma da wasu abubuwa?
Gaskiya tun da na fara harkan waƙa ba wanda ya taɓa tallafa mu. Wasu ma sai su ce mun, "Come, I will give you." Sai ba za ba ni ba, a juya na juya ni. But I know say yes, just all those one, duk wannan experience na life ne. Wata rana kwana tashi sai labari.
Eh, za a kai ga inda ake so za a ci.
Insha Allah.
Na'am. To yanzu misali a cikin mawaka na duniya, waye kake da sha'awan ka ga ka kai shi ko ka wuce shi?
Gaskiya mawaƙin da nake so ma ba wai man gana kai shi ba, amma da halin wuce shi, shine Davido.
Eh, Davido.
Ya.
To ai shi bai da kuɗi.
Davido yana da kuɗi.
A'a, to ya ka yi kuɗi? Eh, yanzu ka tabbatar da kuɗin da yake da shi za ka iya wuce shi?
Tabbas, ni ba da kuɗi ma ko ba, yes, I can believe, I believe.
Ok, in popular kake magana.
Yes, because ban iya cewa zan zama kamar shi ba. You can never be like somebody unless you be yourself. There is something inside you da ya kamata ka cire shi wanda mutane su ce yes, kai ne. So ni na yi believe in kaina cewa yes, sure, in Allah ya da kwana a tashi wata na sai labari. Kamar da na gaya mana ce ni ba na dream in zama kamar Davido. Ni dream na wuce Davido.
Na'am. To duba da cewar za mu kalli ka wato ambato cewar kana so ka wuce Davido, duk da ana kallon fitaccen mawaƙi ne wanda duniya ta san shi, ɗan Najeriya kuma wato a haifafan Lagos.
Tabbas.
Ka taɓa yunkurin ka gan shi ido da ido don ya gane cewar kana so ka wuce shi?
Ban taɓa ganin shi ido da ido ba, amma I used to post and tag him. Yeah. Na yi na yin posting ɗin shi, tagging ɗin shi. But that means in dai bai view yanzu ba, I believe with time, insha Allah wa kwana tashi wata ran zai ce, to waye wannan yake damuna, bari dan duba shi sai gani.
Na'am, to a fagen waƙa haka ka yadda cewar kawai in kana da basira za ka iya zamantowa kai ogan kanka kuma haka samu ɗaukaka, ko kana kallon cewar dukkanin kowane irin matakai na rayuwa lallai yana da kyau a ce ka samu leader, wato kamar wani jagora wanda yake shi zai riƙa guiding ɗinka akan wasu matakai?
Eh, tabbas, ya dangana gida biyu ne. Ɗaya, ba za ka yi zama ogan kanka ba, dole sai ka tashi a ƙarƙashin wani. In kana so ka zama wani a rayuwa, sai ka taso a ƙarƙashin wani. Sai dai kuma ya kasancewa inda ka taso ɗin ba mai iya taimaka maka, like ba su yi believing ɗinka ba, and you believe yourself, you believe you can do it, to za ka yi fighting. Wasu daga can gefe za su ganka, kamar inda na ce maka LSB ya recommend ina, which is I'm so happy. Kaga shi yana Kaduna, ni ina Abuja, amma ya hango ne ce, "Wani ka zo." Haka kaga duk daɗewa na Amara ba, ban taɓa samun any kind of movement like that ba.
Wani daga can ya kira ni. To ka gani, wani lokacin ma taimakon ka bari ya zuwa anguwanka ba ma, a wani waje zai zo. So dole zai a rayuwa idan kana tasowa sai ka taso a ƙarƙashin wani.
Ko kana so ko baka so.
Ko ba ka so, dan ko kai nisa sai ka dawo.
Eh, wato ko kai sama sai ka faɗo.
Sai ka faɗo ƙasa.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli wato a waƙoƙinka suna nan, wato ana jin su a daidai wannan lokaci. Shin kana haɗa ne da bidiyo ko iyaka audio ne kawai?
To, yanzu dai gaskiya ban fara ce na fara irin sake manya-manyan video ba, but I post all the short short video online kafin Allah ya sa mu samu kuɗin da za mu yi shooting din video. Yeah, I get plenty songs for ground and music, which is in zan yi su yau akwai video, yes, tabbas za a san cewa Arewa tana da talent.
Na'am. To misali kuma wato mawaka na hip hop, kuna da wata ƙungiya ce Arewa ko har yanzu baka kai ga wannan matakin da zaka iya gane akwai ko babu ba?
Tabbas ban kai wannan matakin da na gane ko akwai ƙungiya ba ko babu, amma ni na san I'm from the north, I'm proud of the north.
Na'am. To misali yawanci ta ina ne kuke iya isar da sako, misali kamar a cikin waƙoƙin ku kamar na hip hop ɗin nan? Yawanci a farkon waƙa ne ko a tsakiya ko a ƙarshe ko duka kowane ɓalli, ya danganta ne na aka yi waƙa?
Ka san shi mawaki kowane da irin tunanin shi da na ganin nazarin shi. Akwai wanda in ya fara waƙa direct za ka gane ga abin da yake nufi. Akwai kuma wanda sai ya saka tunani. To wannan wanda ya saka tunanin nan, I think that one na be the best song wanda zaka ji kamar kai ne abin ya faru da kai. So dole sai a cikin tsakiyan wakan zaka sa message ɗinka inda kowa zai gane ga abin da kake nufi. Amma starting ɗin zaka yi shi proverb way, indirect, inda sai mai tunani zai gane ga abin da kake nufi. Ka san ka fara, wasu da yawa za su sa kunne su san me su ji me zaka ga. To suna ji suna ji, to akwai wanda za ka kai za su fara gane cewa yes, ga inda kake zuwa a wakan, saboda waƙa is just like a message you are trying to push out. Tabbas, amma ba kowane mawaƙi fa yake sanin cewa waƙa is a message ba. There are some they just sing song for fun. Akwai kuma wanda zai yi wakan shi zai yi shi kamar message wanda ko kai ka ji zaka ji kamar abun ya faru da kai. So I think that's music.
Na'am, to daga lokacin da ka fara wannan harka na waƙa, shin ɓangaren abokanninka ka fuskanci challenge da su ko babu, kowa kawai ya nuna farin cikin shi akan wannan sana'a?
Gaskiya na fuskanci challenge sosai.
A kai ma din?
Sosai.
To kamar ya?
Akwai magana da mama mahaifiya take gaya min, take ce mu ka san mutanen da kake zama da su kusa, ba wai sai wani lokacin abu ya faru ba za ka sani. To yayin da muke tasowa ina waƙa da ina bin abokanai su, amma sai na gane duka abokanan wasu muna ka, wani gashi kuma gashi kurukuru gane cewa baya yin ka, baya son ci gaban ka, amma kai kana son ci gaban shi. Sai na decide cewa a rayuwa ko kana da aboki mutum ɗaya ne, amma dai in ya kasance nagari, za ku yi riƙe so so juna tsakani da Allah.
Eh, ba sai ka haɗa kowa da kowa ba.
Yawwa. To shi dai wannan mutum ɗaya da na gaya maka ɗazun nan dai na cewa shi wannan mutum ɗaya da yake kasance mu ko da yaushe shine dan iya kiran shi abokina, wanda ya koda ba na raye na san zai can take care of my family. I believe him 100%. Shine kaɗai a yanzu. Amma ban san ko na ƙara gaba ba.
Eh, nan gaba.
Akwai mutanen da zaka zo ka same su da yawa suna so su zama abokan.
Haka, amma dai shi abokin farkon nan ba a manta da shi.
Kai, baran manta da shi ba, no.
To misali ta ina ne ka fara fuskantar cewar lallai akwai challenge tsakanin wato alakan ka da abokaninka? Shin wasu in kai waƙa ne suke kushewa ko ƙarne suke nuna cewar lallai wata ɗaukaka ce Allah ya kama su ba sa so?
Ba su taɓa kushe min waƙa ko sau ɗaya ba. Amma in dai na sake waƙa hakan nan za a nuna yes, waƙan yayi daidai, ana ji. Amma kasance your friend, your best friend is the one who will support you. Abokinka shine wanda zai taimaka maka, ku taimaka ma juna da ƙarfi da gwiwa. To su kuma ba za su yi ba. Sai kowa ya zauna. Sai ina ji na yi na dawo sai a zo na celebration.
To.
Sai na ce to ah, to ban gane irin tafiyar da muke yi ba.
Eh.
Wanda ni sai ba za mu sa jiki ba. Wani lokacin ba fan like all this in ya kai like all this abinci yana mana wahala wani lokacin. Sai ga gashi mutum na da kuɗi da ya kamata za ka iya ci, zai iya ci. But amma sai ce ma ba shi da shi. Amma sai ka ji an ce ya je kama hotel da mace. To ta yaya za a ce kuma wannan dream ɗin nan naka zai yi fulfill? So dole wannan abokin nan naka, kuɗin da ya kamata ya je na lodging da mace, ku ne za ku zo ku haɗa ƙarfi da gwiwa sai ku yi promoting ɗin a kwana tashi dukan ku za ku yi dariya. To amma wasu ba su da wannan. I know I still love them, ina son su sosai. Na san cewa time ɗin da na ba su akwai ran da za su gane cewa yeah, life is simple.
Na'am.
Na'am, to Skyz, duba da cewa wato a cikin waƙoƙinka akwai wata waƙa da take ta trending, wato soyayya, za ka ɗan iya rera masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
Tabbas. Wow. Baby Joe, baby Joe, I no feel like where you give me joy. And if you leave me, I no get joy. Oh girl, I know one make my heart spoil. I say Joe, baby, surely let's make a family. You are the only one. Surely girl, I want you from my heart. Shi so sinadar daure ki bani babu ke ya zan yi. Ya zan yi. I say ya zan yi ne ya. Me and you for life and make you be my wife and I
To kafin wannan, kafin ka ci gaba da wannan waƙa, za mu ɗan ji hutun lokaci da muka dashi namu zai dora. Masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri wato na Mushakata, a inda muka amshi bakuncin wato Sky Z. Yanzu kuma za mu je hutu daga lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora, ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawa daga hutun da takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Sky Z, barkamu da dawa.
Barka da
Yanzu mun dan je mun dan sarara ne mun dawo, duba da cewar duka wato muna ci wannan shi ne a wato na Mushakata, a inda muka wato kwararo bayanai a tattare da kai. Kafin wato mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ina ganin za ka dan ƙara koma baya don ka ƙara nishaɗantar da masu kallon mu a wannan waƙa taka da take trending, wato ta soyayya. Masu kallo suna sauraron ka.
To. Baby Joe, baby Joe, I no feel like you give me joy. And if you leave me, I no get joy. Oh girl, I no one make my heart spoil. I say Joe, baby, surely let's make a family. You are the only one. Shorty girl, I want you from my heart. She so sinada daure ki bani babu ke ya zan yi ne. Ya zan yi. I say ya zan yi ne. Ya me and you for life and make it be my wife and I ke ina da ni. Kina da ni soyayya. Yeah, ah soyayya, yeah, ah soyayya, yeah, ah soyayya.
To ita gimbiyan kenan.
Yeah. No, this song.
Eh. A to wai to mafiya yawanci waƙoƙinka, shin kai kaɗai ne kake yin komai koko kana haɗa da mata?
Waƙoƙina ni kaɗai ne nake yi tukuna, ban ma fara sa mata a ciki ba.
Ok, baka fara sa mata har yanzu a ciki ba.
Ya, ina yin waƙoƙin ne.
Me yasa to?
Duk wanda yake soyayya, shi so ba wai ma sai na mace ba ma, amma na juya shi ta mace ne inda kowa zai fi ganewa, saboda an ce ma namiji kana soyayya yau, dole akwai special moment da yake burge ka. So that special moment, if you can listen to those kind of song, yeah, zaka san cewa tabbas love is real. Tabbas.
To shi mafiya yawanci wato waƙan hip hop, shin ana iya yin shi zalla da Hausa ko sai an ɗan haɗa shi da Ingausa, wato da Turanci?
Eh, ka sa akwai wanda su suna yin nasu Hausa direct complete. Akwai kuma wanda in yayi nashi zai iya sa Turanci a gaba.
Ok, zai sa Turanci a gaba.
Yana mix.
To amma kai naka wanne ne?
Eh, tabbas ina nawa ina haɗawa da Turanci da Hausa.
Duka gaba ɗaya.
Tabbas.
Na'am. Wato duba da cewa za mu kalli a kodishin ana magana kan wato 'yan wakan hip hop, wato an fi ganin matasa, kuma kaman misalin kana kallon bidiyoyin su zaka ga wato suna taka rawa ko wato kuma wato suna cashewa. Shin ba wai kamar waƙoƙin irin 'yan kudanci ko kuma na ƙasashen waje ne kuke kwaikwayo ba, ko wannan wani naku ne kuka ƙirƙira daga nan yankin arewa?
Eh to, sometime yanayin director ne daga bidiyon ka, but me, my sound is not like daga arewa ne, sound ina daga arewa ne and I want to take it worldwide. Ka gani, su kudu suna amfani da nasu, to mu ma tabbas ya kamata ce arewa mu ma muna da namu wanda zai kasance mu ma anytime wanda an taɓo side namu, yes, za a cewa not su ma suna da shi. Kuma I believe insha Allah it will happen soon. Person like 442 yanzu ka duba ya kafi international like. To with time all those our big big artists suma, and it's a very happiness, kuma za mu ji daɗi mun ga person like DJ AB a O2 Arena is performing live. That will be so, za mu ce yes, tabbas arewa tana da Talent.
To misali, a wato shin akwai wani kamfani da kuke wato alaka da shi, ko akwai wani kamfani ne wanda ya zamanto kuke gudanar da ayyukanku tare da shi, ko har yanzu kawai on your own ne kuke gudanar da waɗannan harkokin waka?
Eh, tabbas, barin ɓoye maka ba, a yanzu kan ba mu da kamfani. Kamar da ce maka, wannan Igewai family. In aka ce ma Igewai family, like, that's my people be that. You myself, you are Igewai family. Tun daga shi na maza da kai Igewai shi ma.
Haka.
To ka gani? To Igewai family.
Na'am.
Amma na san with time we will get endorsement.
To kamar yadda kake fatan cewar kana so wato in a lokaci ka samu kuɗi, kana so ga abubuwanka wato sun samu ɗaukaka a arewacin Najeriya da Najeriya, Afirka da ma duniya duka a baki ɗaya. Shin yaya kake ji daga lokacin da aka ce muryarka ta fita, a gayyace ka a Kano, a gayyace ka a Kaduna, a gayyace ka a Bayelsa, a gayyace ka a Enugu? Shin in ka zo wannan field ɗin, ya za ka ji?
Gaskiya I will be very happy. Zan ji daɗi, zan yi farin ciki saboda cewa my dream come true. Kuma dama my dream is to push the industry and to push the north. And that very day sai na yi kuka ma. Kukan da Kukan farin ciki kenan, saboda cewa life tabbas kowane ko bayan kunci akwai waraka.
Kukan jin daɗi. To duba da cewa za mu kalli a duk lokacin da aka ce ga oga, to ba da rasa shi da boys, wato yara haka. Kana dan wannan gang din ko ku dai on your own?
Gaskiya ina ce ma ina da gang. Kasa kafin na kawo mutum ce shi gang na wani yana cikin gang ina, sai na tabbatar da that love. We need to get that love for each other, saboda kar sai an yi tafiya ya tafiya sai ya zo ya lalace. To shi yasa mu ba ma saurin like picking mu ce kai gang din mu ne. A'a, muna nan dai da ni da wannan man nawa da nace maka shi, always in ya tashi muka tashi video, za mu tashi mu haɗa jikanmu mu je mu yi video.
Na'am, to su da dama yanzu ana kallon wato matasan mawaka, sai a ga bayan waka da suke, sai a ga ganin suna dan irin wato gajeren bidiyo na ban dariya, wato comedy.
Yes.
Kai ma kana irin wannan abun?
Ni ba na comedy.
Na'am.
Ina freestyle ne. Duk abin da nake a social media na da pertaining my music. Abokina ne wannan ma ɗin shi is a content creator, is a comedian. To ka gani, inda ce artist da artist ne, tafiyar nan bare yi ɗaya ba, saboda kowanne zai ringa tunani ya daga kanshi, ya daga kanshi. To kuma shi is a content creator, is a comedian, ni kuma na artist, sai namu ta zo da shi. In time ɗin nashi ya zo, zan sa jiki mu je mu yi nashi. In lokacin na yi, ni ma sa jiki mu je mu yi namu.
Na'am, to duba da cewa in kai waƙoƙi ana sa su a YouTube ne da wato TikTok da kuma sauran other social media, ko in kai kawai ba inda ake sa su?
For now na sa waƙoƙi na a Audiomack.
Audiomack.
Yes, but I'm on TikTok. Na TikTok I post every day. Ana Instagram ma I post every day. Ina Facebook ma I post every day. I dey on Twitter.
Na'am, to ta yaya kake gane cewar waƙanka ta amsu, da na yanzu ko da na baya, wace ce kake, ta ina kake ganewa?
Ta Audiomack, saboda monthly listeners ina suna karuwa. Wani lokacin ga like 2000 monthly listener, wani lokacin gani 5000, wani lokacin suka yi 10,000, haka ne. To har kai ya kai dawo, akwai time ɗin da mu zo mu yi promoting ɗin waƙar, mu sa su a other platforms like DistroKid. Za mu iya sa su a ciki, but for now we only promote it on Audiomack.
Na'am. To a misali, cikin waƙoƙin da suke trending, wanne ne ka ga wato ta fi samun karɓuwa wajen mutane da yawan sauraro sosai?
Gaskiya waƙar da ta samu karɓuwa wajen mutane shine Namiji.
Namiji.
Yes.
Eh, na kai kenan, Namiji.
Yes.
Uban maza kenan.
Namiji.
Eh, wato ta amsu sosai yadda ya kamata.
Ta amsu tabbas.
Na'am.
I think LSB ne ma mu wannan connection ɗin, ya mu reposting, Diesel kuma ya gani a wajen shi sai ya ƙara mu reposting. I love Diesel 100%.
To misali, akwai waƙoƙin da ka taɓa saki sai aka kira ka a waya ka ce an yi ji daɗin wannan waƙa?
Tabbas.
Na'am.
Waƙan da na san har an kira ni a waya kuma is just 5 days ago.
5 days ago.
5 days ago.
Kwana 5 da suka gabata.
Kwana 5 da suka wuce.
Na'am.
Wani ya kira ni ya ce mun Daga nan Abuja.
Daga nan Abuja?
Ya ce mun ya mun addu'a, kuma ya ce insha Allah zai sana cikin addu'a. Dan shi gaskiya na farkon jin waƙa na da ya jikin, amma inda yake gani na bai yi tunanin like I'm good like that ba. San da ya je ji waƙa na sai ya ce wow. To yanzu da yana mun kallon gani gani, amma yanzu position ɗin da ya sani Is different. Shi zai ma taya da addu'a, tabbatar insha Allah a kwana tashi sai labari.
Kuma zai kawo kuɗin da kamfani zai bunƙasa.
Tabbas.
Na'am.
Tabbas.
A to, a koda yaushe wato in kana kallon mawaka za ga da su da masu shirya fina-finai, ɗan juma ne da ɗan jummai.
Tabbas.
Shin ka taɓa ji a ranka nan gaba ko da wannan waƙan in an baka dama a wani fim za ka iya participate?
Tabbas, zan yi participate at any time they need me.
To ka taɓa ziyartar misali babban wannan masana'antar na shirya fina-finai na Kano, wato Kannywood, ko a nan Abuja, ko akwai wasu waɗanda suke harkan fim, ƙila kana da alaƙa da su, ko nan gaba za su iya janka?
Akwai wani ana ce mai Boda ya zo. Boda ya zo, shi ma yana nuna musu support, yana connect da yan Kannywood, but shi bai cika samun time ba. So I have to locate and go back to Kano. Shi ne yanzu nake so in je Kano in pursuing dream nawa can, insha Allah da rabo za mu samu a can, za mu samu.
To amma ba ka san fa su Kano ko da me ka je an fi ka, kabar ka je ka ce kai ga wani dan hip hop wato daga Abuja can ma fa ina ganin suna da nasu yan hip hop din.
Na. Kaka damu ga.
Yana da kyau wai.
Eh, wannan ba abun damuwa ba ne, tabbas da abin da kake a rayuwa ko wanda ya fi ka.
Eh, haka.
To ni duk sanda na ga wanda ma ya fi ni, ina jin daɗi ne.
wato zaka kwantar da kai.
Eh, ina kwantar da kai, na tabbatar.
Ban san ko kana yawan kallon fina-finan Hausa ba.
Ina kallon fim na Hausa sosai.
To amma duk cikin mawaƙan Hausan nan ba wani wanda ka ji ya kwanta ma a rai kana so ka wuce shi?
Gaskiya mawaƙin da na san ya kwanta min a rai har yau ina magana kan shi, wani mawaƙi na ce mai Dan Musa.
To, Dan Musa, dan Gombe kenan.
Eh, Dan Musa ya zo da waƙa. Kai, that guy na rating din shi is one of the best.
Eh, Dan Musa, eh, tabbas mawaƙi ne mazaunin Kano amma dan asalin Gombe.
Gaskiya ina jin daɗin waƙoƙi sosai.
Eh, haka. Amma ka taɓa ƙoƙarin ku haɗu gaba da gaba?
Ba mu taɓa haɗuwa ba, amma na san insha Allah za mu haɗu wata rana.
To a cikin waƙoƙinsa me ya fi burge ka?
Abin da ya fi burge ni, yana da magana, yana da kafiya sosai. To kafiyan shi yana burge ni sosai. He's ready. Wannan kafiyan shi yana nuna mun strategy na shi kenan. Yes, he can do it. To shi wannan Dan Musa nan, like even though now people like Asake suka ci za su yi waƙa da shi, he's ready fa. So na san wannan yana zuwa da fire ne, da wuta shi yake zuwa.
To amma kaga shi ai haɗa biyu, yana wato harkan fim sannan kuma yana wato harkan Harkan waƙa.
Eh, yana harkan waƙa.
Amma a yanda yake ɓangare ne kake ganin cewa a yanda yake in ka ɗauka kana kallon kai ma wato abubuwan ka za su ci gaba?
Gaskiya wannan waƙar nan je da na san Dan Musa da shi, inda ya ci gaba da waƙar nan ka, shi ya zama min mentor, saboda zai ringa motivating ina at any time. Shi waƙan shi motivation song ne. Anytime I heard his song, sai na ji kamar rubuta sabon waƙa yanzu.
Ok, a duk lokacin da ka ji duk lokacin da ka ji shi.
Eh.
To a cikin waƙoƙinka akwai wata waƙa wanda ake ce mata wato Spirity a Love.
Spirit Love.
Ko za ka ɗan iya rera masu kallon ko da baiti ɗaya ko biyu don wato mu ƙara nishaɗantar da su a daidai wannan lokaci?
So, she Spirit Love. All right. Oh baby, you're the one for life. Oh girl, you kiss my, they blow my. Well, I try to let you know. See, I'm all the girls, you the one I love. Oh, shawty, you the cool my mind. Can I give you only one kiss for tonight? Well, I try to let you know, only you from my heart. Oh, baby girl, you got me for the love. Azuciya na, ah, only you. Oh, baby girl, you got me for the love. Azuciya na, ah, only you. Ina so ki bani dama, baby, you be my mata. And if you give me love, oh my girl, I swear I no go treat you bad. Ina so ki bani dama, baby, you be my mata. And if you give me love, oh my girl, I swear I no go for your hand. No, something like this.
Wato ta baka dama ita bebin naka kana so ta zama wanka.
Yeah.
Lalle. To ban sani ba ma ko Skyz yana da aure?
Yana ban da aure, ban da budurwa.
Baka da aure, baka da budurwa.
Wallahi.
To sai yaushe kenan?
Insha Allah, Allah ya daga kwanan nan ko kuma ran ce in lokaci yayi zan samu.
To ai lokacin yayi.
Eh, to amma ka duba yawancin wanda suke zuwa kusa da mu haka su ce suna so, suna so. It's very difficult.
Ok, na'am.
Sai dai ka duba kai daga cikin ɓangaren ka, za ka duba wace mace mai addini Wanda ke so suka tsakani da Allah, ba wai dan dukiyanka ba. Saboda irin wani abin da yawa suna faruwa. Za ga mace sun nuna suna son ka, sai ka kawo su da su, sai su lalata ma rayuwa.
Eh, amma dai kana sa ran nan da dai wasu 'yan lokuta kankani.
Insha Allah. Zan samu budurwa ni ma.
To a ɓangaren abinci, Skyz, ko wani irin abinci ya fi sha'awa?
Gaskiya na gaya ma abinci na kamar dariya.
Eh, na menene, fate ne?
Ina. Abinci na gaskiya ko tun da nake ban ga wanda ya kai ni shan kunu ba.
Kunu, kunu da kwasai ko kunu?
Kunu da kosai ina kai.
Eh, wato inda ka ga abun nan ba a magana.
I love real life, I love real life. Ina riƙe kunu da koko. Kaga da safe, da rana, da daddare, cikin dare, dole sai na sha kunu.
Dole sai ka sha kunu.
Every 24 hours haka nake.
Turka shi, sannan malam kunu.
To.
To misali ɓangaren kuma abin da ya shafi strafa, wani irin kaya ne ka ji kafi jin daɗin sa shi?
Gaskiya ina son English wear, amma mutane da yawa sun ce mun manyan kaya zai fi mun kyau. Ina son manyan kaya, amma ni ban cika sa manyan kaya ba sai irin aure ko sallah. Shi muke sa manyan kaya.
Na'am, shine abin da ya rage ka abin nan. Na'am. To a ƙarshe me kiranka ga masoyanka?
To yanzu kirana ga masoya na, ina fatan godiya. Ba abin da zan ce muku sai dai ina godiya da ƙarfin gwiwan da kuke ƙara mu. Kuma duk wani artist da yake kamana wanda yake tasowa, duk abin da yake kasance.
To Zsky, muna godiya da wannan a girmama gayyata da muka maka, da fatan za ka koma gida lafiya.
Insha Allah.
To yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya tare da 'yan tawaganka.
Amin.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka ga wannan shiri na mu shakata. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV da ta ba mu nauyin wato kawo muku wannan shiri, sai kuma wato injiniyan da suka yi ƙoƙari domin ganin nasarar zuwan wannan shiri, sannan kuma duka a madadin su sai ni da na jagoranci kuma na gabatar, wato Yusuf Shoda mutane kuma ke cewa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya.